بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Alhamis, 3 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1434, daidai da 13 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. A ci gaba da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, Dirasatun Fiqhiyyatun Jadida na Fadilati Sheikh Muhammad Hassan, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, malam yana kan bayyana mana abubuwan da suka zama wajibi ga dangin mamaci ko waɗanda suke tare da mamaci a sanda Allah maɗaukin sarki ya ɗau rayuwan wannan bawan Allah. Wasu abubuwa ne aka wajabta masu su kula da shi dangane da haƙƙin shi. Muka ji malam ya ce, na farko, ai ƙoƙarin laƙana mai kalman shahada kafin rai ya fita a jikin shi. Domin annabi ya ce duk wanda ya dace kalman shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallahu ce, to wannan ɗan aljanna ne. Allah kai mana wannan ta gomashin. To bayan rai ya tafi, ma'ana Allah maɗaukin sarki ya sallama rai an ansa, to na gaba shine dole a rintsewa mamacin nan idan shi. Domin annabi yana cewa idan aka ɗauki rai to ido gani yana bin shi ne. Kuna fahimtar wannan? To sai a rufe, mun yi bayanin wannan a karatu da ya gabata. Kowa a nan ya shirya haka zai faru da shi. A ce ma ka rasu har an yi waɗannan aikace-aikace a kanka, to wannan wata irin gata ce ta musamman, wanda ba kowa ne yake samun wannan gatar ba. Wasu sun mutu a cikin ruwa, sun zama kalaci na kifaye. Wasu dabbobi ne a dawa suka cinye su. Wani ya fada cikin kwazazzafo mai zurfi mai nisan da ba za a iya ciro shi ba. Wani gobara ne ta cinye shi ya ƙone ƙurmus. Wani ya mutu inda ɗan adam bai kai zuwa gare shi ba, ya riɓe ya wari ya zagwanyi. Wani ya mutu an tattara cikin gayya an tura cikin babban rami an mai da ƙasa an rufe. Da yawan mutane suna samun kansu a yanayi na mutuwa iri-iri. Kai fatan Allah maɗaukin sarki ya maka sutura kana raye da bayan rasuwanka. Waɗanda suka samu kansu a waɗancan yanayi na mutuwa, ba cewa aka yi ba su yi dace ba, ba su yi sa'a ba. Abin da ake amfani da shi shine a kan me suka cika. Kun fahimci wannan da kyau ko? Muddin ya kasance akwai imani, tabbataccen imani a zuciyarsu, to mutuwa a kowane irin yanayi ba hasara ba ne. Ma'ana an ɗauke ruhin, an tafi da inda ruhin zai yi amfani. Wannan an bar mutane ne da buhun shi mamacin. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To wajibinku ne jama'a kowa ya riƙa yin addu'a Allah madaukin sarki ya lulluɓe shi da sutura na rufin asiri yana raye da kuma bayan ya rasu. To bayan nan mataki na gaba shine a ɗauko babban bargo ko mayafi ko wani zani mai tsafta mai tsarki sai a lulluɓe jikin wannan gawar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu ka canza suna daga sunan da aka sanka da shi, sunanka gawa, sunanka mamaci, sunanka marigayi, sunanka wanda ya riga mu gidan gaskiya. Lahi duk wani wanda kake takama masoyinka ne, ba abin da zai iya amfanar da kai sai dai addu'a kaɗai. Ka riga ka samu kanka a yanayi, a halin da aikin da ka aiwatar a duniya da kyakkyawan imani ne kaɗai zai amfanar da kai. Shi yasa a lokacin da ake faɗakar da kai ka dage wajen bin Allah, zuciyarka na cewa a'a ga abin da ya kamata ka yi, wannan kana ɓata ma kanka lokaci ne. Ka sani za ka iya ka mutu yanzu, ba ciwon hannu, ba na ƙafa, ba na ciki, ba na ka, ba zazzaɓi, ba komi. Kuma za ka iya karaye rayuwa mai tsayi tare da tarin lalurorin da ke jikinka. Allah maɗaukin sarki na iya ɗaga ma ƙafa har ka kai rayuwa mai tsanani a lokacin da komi da komi zai wahaltu gare ka. Wani kuma tsawaita mai rayuwan ya samu kanshi a rayuwa sassauƙa wanda rayuwan za ta zame mai alkhairi. Shi yasa kai ta addu'a Allah madaukin sarki ya sa ka cika da kyau da imani. Na gaba malam ya ce an yi ajilo bi tajhizil mayyit. Dangin wannan mamacin ko kuma wanda mamaci ya rasu a cikinsu ko a hannunsu ko a inda suke, yana daga abin da ya zama wajibi a kansu shine gaugawa. Yana daga abin da yake sababar da jinkiri shine mutane su riƙa nisanta mutuwa daga kawunansu. Yanzu in ba ma tunanin za a iya mutuwa yau ko gobe ko jibi, to sai kasance a gidajenmu da masallatanmu ba mu da kayan aiki na haƙi, wanda dole dai wanda ya rasu ƙasa ce za a haƙa a sa shi. Ya kamata a ce tun yanzu mu tanaji digogi, a tanaji cebara da dagi da madingiri da fatanyu na haƙi. Mu tanaji makara wanda da ita ce za a ɗauki gawa a kai ta makabarta. Mu tattali likkafanin da za a lulluɓe kowane ɗaya daga cikinmu idan ƙarshen rayuwan shi ta zo. Mu tanadi yanayin da za mu iya ɗaukan gawa daga inda ta rasu aka kintsa ta har zuwa inda makwancinta yake a makabarta. Idan muka tattali wannan, to mun shirya kintsa gawa a lokacin da ake son a kintsa da wuri. Yana daga kuskuren da muke da shi shine ya kamata mu samar da fitilla mai haske, wanda idan yayu za a tafi makabarta cikin dare ne da cikin duhu, to za a je a haske. Amma an hana zuwa da bakin wuta. Kenan yana ɗaukan hukuncin bakin wuta kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, fitillan ƙwai ko kuma irin fitillan nan na ruwa wanda take amfani da gas wanda ake sa mata mantir, wuta ne, duk an hana wannan, bai kamata ba. To irin wannan fitillu da suke masu haske da ake yi, wanda suke ba da haske irin wannan, ya kamata a ce muna da babba da in haka ya kama za a je a haƙe cikin dare, za a je a girke ta a wajen, kawai sai a kunna ta haske wajen. Ko a je a aje yayin binniya, kila an haƙa kabarin tun da sauran haske, To amma lokacin da za a aiki na, to zai zama a daidai wannan lokaci babu hasken da za a amfani da shi. Ya kamata musulmi duk su tanadi wannan. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala ya ce yana daga cikin gaggauta kintsa shi mamacin, to waɗannan abubuwan su zama suna kusa, yadda kawai ɗiba za a yi sai a je aiki nan da nan. Kuma matasa, duk lokacin da aka ce an rasu kuma ana buƙatan za a je a yi haƙin kabari, to ku ba da lokacinku da ƙarfinku da lafiya da damar da Allah madaukin sarki ya ba ku, ku je ku yi wannan aikin. Kila ba mamaki baɗuwar haka kai za a kai. Dama ce Allah madaukin sarki yana iya ba da ita ga wani wanda ba kai ba. Domin ai ba wai zaɓi ne Allah ya zaɓe ka ya ce wai ba zai yi aiki da kowa ba sai kai. Zai iya ba wani wannan damar. To cin da kai yanzu Allah ya zaɓe ka, to kar ka je kasala, kar shaiɗan ya ziga ka, kar jiki ya ɗauke ka da kasala, ka ce kai ba za ka ba da lokacinka da damarka ka je ka ba da gudunmuwa ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa min hazil ahkam aidan, mala ya ce yana daga cikin waɗannan hukunce-hukunce an yu'ajjilu bi tajhizil mayyit, shine a gaggauta wajen kintsa mamaci, wa ikhrajihi min baitihi ila al maqabir, ay marmaza a fitar da shi daga gidan shi zuwa ga makabartu. Mun gano wannan da kyau ko? A kai shi makabarta nan da nan. Kenan bawan Allah, idan ya zama rayuwanka shine ka ƙarar da ita ce fafutuka na ƙoƙarin tara abun duniya, ka wahala. Ina ganin gidan da kake tunƙaho da cika baki naka ne yana daga cikin abun duniya ko? To kaji an ce ai marmaza a fitar da kai, a kai ka bayan gari cikin saura, a haƙa rami a saka ka. Waɗanda ka gina ma gidan, ‘ya'yanka da matanka da jikokinka da baƙinka, wai yanzu ba sa son zama da kai, kuma su ƙi zama da kai ɗin, su kai ka bayan garin su binne ka. Wannan shine abin da Allah yake so da kai. Ku tambaya a nan, ka yi aikin da ka gina irin wannan gidan a lahira inda ka je zaman dindindin, ba ka ba dawowa duniya, kuma ba ka ba yo aike, kuma ba a maka? Ka shirya ma kanka wannan masauki kyakkyawa, nagartacce, ingantacce? Ko kana nan kawai ka shantake, duk inda aka ɗaga fili ka siye, duk inda aka ɗaga gida ka siye, duk wani gona kai ne ke siye ta, komi kai kenan, kana ta tara kadarori a duniya, amma kadarar lahira baka tara komi ba. Kai hankali. Watan wata rana in kai ne yau, to ba kai ne gobe ba. Kai kenan kullum sai ƙoƙarin tara mata, ka auri wancan, ka auri wancan, ka auri wancan, kai dai abin da yake sha'awanka na yau shi kake ƙoƙarin kaudawa. Tambaya a nan, tsakaninka da Allah ka yi aikin da Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan aikin naka, ya tattalar maka ‘yan matan gidan aljanna? Ka yi wannan aikin? Wanda akwai ‘yan matan gidan aljanna da Allah maɗaukin sarki ya ce zuciyan ɗan adam ko na aljani bai taɓa ɗarsasansu ba. Waɗanda su waɗannan ‘yan matan ne, ya tattale su ne saboda wanda ya aiki domin shi, aiki mafi nagarta da Allah ke so shine tauhidi. Kullum kai abin da ka tsara ma kanka shine ka samu wani abinci mai gishiri-gishiri, mai yaji-yaji, mai zaƙi-zaƙi, mai garɗi-garɗi, mai lagwada ka ci. Shin a gidan lahira ka shirya ma kanka inda za ka samu wannan irin abincin wanda za ka samu ka ci? Ko ko kawai duniyan ne kake ta mashimfiɗa, kake ta mata kwalliya, kake ta mata ado? Ka ji dai A cikin abin da ka tanada, ka tara, kake son ka huta, ka shakata, wai ana Allah Allah ne a ɗauke ka aje a kai ka bayan gari, a raba ka da gidan, a raba ka da matan, a raba ka da ‘'ya'yan, a raba ka da suturin, gonakin, gidajen hayan, ma'aikatan, masana'antun, a raba ka da abincin da kake ci mai daɗi, a je can abin ne ka. Bayan ‘yan kwanuka da ba su wuce 10 kaɗan ƙasa nan, masoya wanda kake ƙauna 100% sun manta da kai. A lokacin za a fara fagamniya da kai komo ya za a raba wannan dukiyar. Kaman ba jiya ne nan nan karasu, ana ta alhini, zuciya ta cika da damuwa. Zukatan bayi na ƙware na zubar da hawaye, baki kuma bai faɗin komi sai abin da zai yarda da mahalicci. Amma ‘yan kwanuka kaɗan an fara fafutuka, a kira liman, a kira malam mai karatu, a kira alƙali ya zo a zauna da dattawa a rabe wannan dukiya. A ɗiba a bawanci, a ɗiba a bawa ne, a ɗiba a raba masuwa ne. Dukiyan da da take tattara a tare mallakan ka ne halal malak, yau gashi an watse ta, an raba ta da umarnin Allah madaukakin sarki. Waɗanda in sun roƙe ka, ka ba su sai ka ga dama ka tsakura musu, yau kuma suke wandaƙa a kanta. Wanda in ba tuna ka aka yi ba, ko wani abu ya taso gaba ɗaya ma an manta da ambatanka, kuma dukiyanka ake dumurmusa. Matan da ka kulle su a gida, in za su unguwa sai da izininka, babu wani wanda zai ce e a yi a gidan sai da umarninka, sai a waye gari sun zama kayan waso su. Wannan ya zo ya taya, wancan ya zo ya taya, ƙarshe dai wani ya ɗiba shi kenan ya aure ta, yanzu shi ne mijinta. Wannan gidan da kake tinƙaho ake cewa gidanka ne, wani ya zo ya shiga ya kwanta da wannan matar taka a cikin gidan. A san da kake rayu ba wanda ya isa maka wannan kama karyar, kuma an yi ne da izinin Allah, don ka gane kai ba kowa ba ne. Duk abin da aka baka an baka shine a matsayin aro. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Duk abin da ke bayan ƙasa da ƙasan mu za mu gaje ta. Baka kai ko ina ba, Allah ya raba ka da mallakan, ya gadar da wani. Gidanka wasu gada, dukiyanka wasu gada, matanka wasu da kake zaune kake tinƙaho naka ne, wanda sanda kake raye ba wanda ya isa ya shiga. Yau sai ka ga wani ya ba da ‘yan kuɗin da bai ta kara ya karya ba, ya ji ya zaune. Wannan bai sa ɗan adam ya kintsa ma kanshi abin da zai zauna lahira ba. Wannan duniyan ne jama'a, mai irin wannan kamar, mai irin wannan siffar, mai irin wannan yanayin hankoro. Ita ce muke hankoro, muke fafutuka, muke faɗi tashi, muke gaba da junanmu a kanta. Kun ga wannan da kyau ko? Duk matsayin da aka ce yau kai ne shugaban ƙasa, kai ne minista, kai ne gwamna, kai ne kwamishina, kai ne ciyaman, kai ne kansila, kai ne sarki, hakimi, dagaci, mai anguwa, kai ne babban malami, kai ne wane ne, kai ne shek, kai ne maula, kai koma wane ne. Watan wata za a waye gari kai ɗin nan ka zama nasiyan mansiya. To yi ƙoƙari, wata rayuwa ce kake tunkara ta nan gaba, rayuwa mai tsada, ya lal'ajab, rayuwa mai tsada wanda in baka kintsa ta a nan ba, billahi al'azim dan uwa, ka zama abin tausayi, kuma ba wanda zai tausaya maka. Kakka ɓata ma kanka lokaci da zaka nema, to wallahi ka neme shi a nan, wanda zaka yi zaman wancan zamar. Kaga waɗannan gine-ginen da ake duk shirme ne. Gina ma Allah sai Allah ya gina maka. Nabi ya ce duk wanda ya gina ma Allah masallaci ko da ko kaman shekan tsuntsu ne, Allah zai gina mai fallelen gida a aljanna. Ga azkar ash-shar'i, zikirori na shari'a ba ma yi. Kun gano wannan da kyau ko? Abubuwa, sallolin dare, sallolin nafila, azmomin nafila, khamsu salawat, mu kiraye su a bisa tsarin jam'i ba ma yi.
Sallama wannan sallama assalamu alaikum, ka ansa wa alaikumus salam, ba ma yi. Ita kanta sallaman mu inganta ta ba mu inganta ta. Ga ko annabin rahama yana cewa ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba har sai kun so juna, ba za ku so juna ba sai annabi ya ce shin ba na sanar da ku abin da zai ƙara danƙon ƙaunan juna a cikinku? Annabi ya ce afshi salama bainakum, yaɗa sallama a tsakaninku. Kina ita aljannan nan da take mai masoya da yawa, babu sinadarin da zai kai ka zuwa gare ta sai imani, kuma babu abin da zai tabbatar da imanin nan sai son juna. Kana ƙin ɗan uwanka a rai, kana fatan sharri ya kai zuwa gare shi, ka rena ɗan uwanka kana mai kallon uku ahu, ɗan uwanka ba bakin komi yake a idanka ba, fata kake yi da za a waye gari wata hadisa ta faru da shi kai murna kake yi, to kai ba ka da rabon wancan imanin, ba za ka samu garaɓasar wancan aljannar ba. Wannan ke tabbatar da cewa akwai nifaƙa tare da kai. Jama'a mun gano wannan? Yaɗa sallama sai ga mutum ya yi sallama mai nagarta ma ba zai yi ba. In ma ya yi sallama mai nagartan, mai ansawan ya ansa ciki ciki yana jin zafi. Wallahi kana lalata lokacinka ne. Kamar credit ne a zuba maka a waya, ko dai ka yi amfanin da ya kamata ka yi amfani da shi ka ci moriyar shi, ko ka kira ka riƙe wayan ta tafiya, kai dai baka sa a kunna kai magana ba, ba dai wannan airtime na tafiya ba, za a waye gari ka yi asarin shi. Ka lissafa lokutanka da kawai za ka zauna lokaci ne na faraga, baka komi, to ka tabbatar da bala'in da kake makanka ɗaya ne da wanda ya kunna waya ya bar wayan tana ta tafiya, credit na tafiya a banza. Shine wannan lokacin da aka baka ka bi Allah, kai karatun Alkur'ani, kai ji wa'azi, kai umarni da kyakkyawa, ka hana mummuna, ka bar shi ya tafi a banza. Ka lissafa shi a haka. Don ko ka ƙi ko ka so, ko credit ɗin miliyan nawa ka sa, in dai ka kunna shi ya tafi a haka, za a waye gari ya ƙare watan wata rana. Haka rayuwarka. To ko dai credit ɗin nan da ka sa ka yi amfani da shi wajen kasuwanci, ka kira yadda za a tsara harkan kasuwa da za a samu riba da an jima za a samu wasu kuɗin da in wannan credit ɗin ya ƙare a loda wasu, ko kuma kai ta kiran 'yan mata ana ta hirace-hirace da taɗe-taɗe ya ƙare, kuma gaba a rasa credit ɗin da za a sa. Kun gano wannan? Ko kai amfani da lokacinka da daman da Allah ya baka wajen bin Allah, ko kai amfani da su wajen shirme, za dai su ƙare. Kowa ya tsaya ma kanshi wannan karatun ta natsu. Duk wanda bai ma kanshi wannan karatun natsuwa ba ko sai yi nadama da dana sani, ranan da nadama da dana sani ba za su taɓa tsinana maka komi ba. Ka samu littafin zuhudu, za ka ji yadda aka yi bayanan al'amura wanda ya kamata mutum ya tsaya ya nasihantar da kanshi. Ka samu waƙen Namangi, ka ji irin yadda ya bayani akan al'amarin duniya. Duk ka aje waɗannan tarkace ne, ɗauko Alkur'ani da sunna. Ɗan adam ka ɓata ma kanka lokaci, cewa ai marmaza, ai marmaza, ai marmaza a fidda kai daga gidan nan, wai a kai ka makabarta, a je a haƙa gona a cusa ka a rufe. Tun kafin a gama binne ka, wani yana cewa Allah ya sa amaryarka ta gama idda, ita yake so, wance ya ce uwar gida yake so, wance ya ce kaza yake so, ‘ya'yanka an gama rabe su, dangi kowa zai suru wanda zai sura, dan ya san za a haɗa shi da ɗan abin da ya gada, ya je ya haye dumurmushe su. Kanan kana tara abin da in ba kai sa ba, ɗan abin da ka ba da shi ne naka, sai shaɗin ya ce kai kana da buƙata, hey, rabu da waɗannan masu surutun kullum su ce a ɓata dukiya, ai kaza ai kaza. Kai hankali, kai hankali, lokaci lokaci ne mai tsada da ya kamata mutum ya tattala shi. Haza mina sunna aidan. Hala ya ce kun ga Ai gaugawan ɗaukan ka aje a wurgi da kai cikin gona, to wannan yana daga cikin sunna. La yanbaghi an yata'akhkhara al-mayyit, mala ya ce bai kamata a ce mamaci ai mai jinkiri ba, a jinkirta shi, a aje shi, a ce gashi nan ya rasu, wai ana son sai lokaci kaza za a binne shi, sai fa inda ake jin tsoron haƙƙin mamacin zai tawayu, shine adadin da ake fatan su zo su farin ɗango wajen mai sallah za su na ƙasa, to a nan bai halatta, bai cancanta a ce za a yi mai sallah ba, sai a ɗan jinkirta. Amma ga jama'a sun zo, kawai sai a mai sallah, sallace shi. Mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce liyati fulan, wa tsaya jiran sai wane ya zo min Qatar, daga ƙasan Qatar, ana jiran wane sai ya zo daga Abuja. Wa fulanun min Kuwait, sai wane ya zo daga Kuwait, sai wane ya zo daga Kano. Wa fulanun min Saudiya, shi ana jiran wane sai ya zo daga Saudiya, sai ya zo daga Zaria. Wa fulanun min Misir, ana jiran wane sai ya zo daga Misira, sai ya taho daga Katsina. Wa fulanun min huna wa hunak, ana jiran wane daga tudun Sebu, wane ana jiran shi ya zo daga kwanan Farakwai, ana saran wane ya zo daga kwanan Ɗangora. Kun gano wannan da kyau ko? Duk wannan ba za a tsaya jiran wannan tarkacen ba. Wa yaghibul mayyit la ghayr darura, sai a aje mamaci ga nan ba wani bukatan wannan jiran, wala ghairi haja, ba wata buƙata, ba wani lalura ko buƙata a aje mamaci, wai ana jiran kawun shi ko wani baffan shi ko wani ɗan shi ko wani da zai zo daga wani waje, wai sai yana nan za a yi kaza. Duk wannan jama'a al'adu ne waɗanda sun ci karo da al'adun musulunci. Kuma me ke sa mutane suke yin su shine sun bar addini ne. Kun gano wannan? Me addini shine nassoshin Alkur'ani da hadisi da irin shiryarwan da malamai magabata suka ɗora al'umma na ƙwarai a kanta. Duk wannan jiran malai ce ba za a yi ba, in dai ga jama'a sun taru to shikenan sai a sallace shi. In wani mai daraja, wani mai girma, wani maɗaukaki ya zo, sai a ja nuna mai kabarin ya mai addu'a can, shikenan babu laifi ya mai sallah a wajen. Famina sunna, malai ce yana daga cikin sunna, idza matal mayyit, duk lokacin da mamaci ya rasu, an nu'ajjila fi tajhizihi, mai gaugawa wajen kintsa shi, ay fi ghaslihi wa takfinihi wa dafnihi, tunda kan abin da ya shafi mai wanka, sanya mai likafani da kuma binne shi. Yana daga abin da za mu zo za mu ji nan wajibi, wanda ya kamata ya zama ku zamanto kuna da kan gado. In wane ya rasu ko za a ce maka kai ustazu zo, wane ya rasu, kawai shikenan sai ka bazama kana ta sauri, wai wane ya rasu, kai a dole gasar sarkin wanka. In aka je sai an yi wasu bincike-bincike da yawa. Binciken farko shine ya bar wasiya, ya bar wasiyan wanda ya ce su mai wanka, su wane ne dangin shi na kusa wanda suka fi ka cancanta in bai bar wasiya su mai wanka ba, ka gabatar da su. Abin ba siyasa ba ne. In kuna take wannan ƙa'idan ko za ku yi ta afka ma abubuwa na jin kunya, don Allah madaukakin sarki ba zai taɓa barin al'umma su riƙa gudanuwa akan abin da ya saba ma ƙa'ida Allah madaukakin sarki bai tozarta su ba. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan ya zama wajibi a kula, kuma tun da kan dangin mamacin, ‘ya'yan shi da matan shi da iyayen shi da dangin shi na jini, dole su ne su tsaya su kula da wannan. Sai an binciki wasiya. In har ya bar wasiya ko ba wani wanda ya isa duk duniyan nan ya canza wannan al'amarin wasiyan, ko mahaifin shi ne ko mahaifiyar shi ce, duk wanda ya canza wasiya ko to ya shiga bala'i a lahira da ba wanda ya isa ya fitar da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kake jin Allah a cikin Alkur'ani sai ta maimaita min ba'd wasiyatin yusi biha aw daynin. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda al'amarin wasiya al'amari ne mai mahimmanci kuma mai cike da haɗari, wanda duk mai hankali da tunanin da hangen nesa sai ya taka tsantsan game da wannan. In ba haka ba ko Za ka haƙa ma kanka ramin bala'i da fitan shi aiki ne ja a kanka. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Za mu zo babin da ke bayani akan wannan, za ku ci. To idan ya kasance an bi wannan tsarin, to kai liman da za a ce mai sallah, to kana zuwa ka tabbatar da kayi bincike, shin ya bar wasiyan wanda zai mai sallah? In ba haka ba ko za ka je ka yi abu na kuskure, da haka sai kimanka da darajanka sai zubi. In ka je ta ya ce wane mai sallah, kai kuma sai ka ba zama a guje kawai shikenan, kai ga a dole ina ga mutuwa, sai ka je ka kabbarta, ka taɓa haƙƙin shi, kowa ya sa ka. Mun gano wannan da kyau ko? Dole ne a kula da haƙƙin wannan. Sai inda wanda ya bar wasiyan cewa ya mai sallah bai kusa, kuma duk wasu kafofin da za a iya saduwa zuwa gare shi bai sadu ba. Don yanzu fa in ya ce malamin nan ya mai sallah, to yanzu wannan malamin ne al'amarin yi mai sallah yake a hannun shi, ba fa mahaifin shi ba, ba mahaifiyar shi ba, ba wani dangin shi na kusa ba, ba kowaye ba. Yanzu wannan malamin ne ke da ‘yanci, shi ne zai ayyana ya ce to cin da ba na kusa, ku gaya ma wannan malamin ya je ya yi, ko ku gaya ma wannan malamin ya je yi, ko ya bar abin a buɗe ya ce to cin da ba na kusa, a samu wanda ya dace ya cancanta ku gabatar da shi. Kuna gane wannan da kyau? Duk waɗannan abubuwa fa abubuwa ne wanda suka zama wajibi sai mun san su kuma sai mun kula da su. Shi yasa kun ga al'amarin jana'iza ce za a karatu a kan shi, harka ce wacce take cike da al'adu na mutane, da ra'ayoyi na mutane, da soye-soyen zuciya. Duk malamin da ya ce zai zaune ya karanta wannan ya fitar da ƙa'ida na addini, to sai ya toshe kunnen shi dangane da surutu da zage-zage da batanci. Kama al'amarin aure ne, ka ɗauko ka ce za ka tattauna tun daga neman aure har yadda zamantakewan auren yake, nan ma sai ka toshe kunninka. Haka ka ɗauko al'amarin sallah, ka ce za ka tattaune al'amarin sallah tun daga alola, tun daga tsarki har sallama, to nan ma sai ka toshe kunninka, saboda abubuwa ne wanda ake yi kullum akai akai. Amma ɗauko al'amarin aikin hajji kai ta magana, ba wanda zai damu. Ɗauko al'amarin zakka kai ta magana, ba wanda zai damu. Amma an ka ɗauko wani ɓangare da ya shafi azumi ma, to akwai maganganun da mutane za su yi. Uwa uban wannan al'amari gaba ɗaya shine tauhidi. In ka ɗauko tauhidi kana magana, har wanda ya fi kowa kusantaka da kai, to sai ya adawa da kai, sai in ya kai zuciya nesa. To kuma kai a matsayinka na mai isar da saƙo na Allah, a wannan lokacin ba a yadda kai sassauci ka sassaurara ba, domin addinin fa ba naka ba ne, shi ne addinin haka yake son a yi. To dole wannan ma ya biyan da addini ya ce, kowaye. In ba haka ba sai Allah ya cire hannun shi a kanka, sai mu ga yadda za ka yi. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu duk wanda ya zo aka ce al'amarin wanka, sa likafani, sallah, binniya, sai an bi ka'ida. A lokacin sai a ce wane bai isa ba ne, wane bai cancanta ba ne. Kun ga wannan da kyau ko? Ana maganin isa ne in Allah da annabin suna ta cewa. In dai Allah da annabi suna da ta cewa, duk duniya ba wanda ya isa, kowane ne in ya daga kai Allah zai karya kan. Mun gano wannan da kyau ko? Daga lokacin da ka nuna isa ko da bunƙasa, sai Allah ya nuna maka kai ba kowa ba ne. Shi yasa kowa ya shiga taitayin shi, kuma kowa ya bar wasiya, rubutacciyar wasiya da wasiya ta baki ta ƙarara, cewa in na mutu wane da wane ko wane da wane, in ba su wane da wane su ne za su sa man su man wanka, su sa man likafani, wane kuma yi man sallah, kar a yi man kaza, kar a yi man kaza, kar a yi man kaza, a kai ni abin ne ni makabarta iri kaza. Za mu zo mu ji wannan a karatu na gaba da izinin Allah. Ma kana rayuwa yana ka san yadda akuya ke rayuwa? Yanzu akuya tana rayuwa ne rayuwa na rashin kan gado. Yanzu akuya tana da wasiya cewa lalle ga wanda zai yanka ta, ga inda za a yanka ta, ga wanda zai soya namanta, ga mahaucin da zai feɗe ta, ga wanda zai ci namar, ba da wani yanci. Amma kai kana rayuwa irin akuya, kowa ya gyara wannan. Daruratin Sai dai in an samu wani lalura, misali ya rasu cikin dare, isar da saƙon ya rasu ma ba zai kai zuwa ga kowa ba, ko kuma an nemi likkafanin da za a sa mai an rasa, abubuwa sun wahala, to abin da ya zama wajibi a nan in so samu ne sai a mai wanka, inda likkafani a sa mai likkafani ya kwana da likkafanin shi, in garin Allah ya waye to shikenan sai a yi mai sallah, sai a je sai a binne shi. Wannan shine ƙa'ida. Amma irin yadda mutane suke ba daidai ba ne, mutum ya kwanta ya rasu cikin dare sai a bar shi yanda ya rasu, kafin garin Allah ya waye gaba ɗaya duk ya ƙaƙƙan dare, duk ya fita hayyacin shi. Wannan laifi ne, ba daidai ba ne, kuma ya zama dole a gyara wannan laifin. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Wallahi al'azim jama'a, wannan maganar da muke faɗa, waɗanda suka zo daga makarantu masu garuruwa masu nesa suka zo makarantun nan, ku sani muna faɗi ne a yankin da mutanen yankin sun gama gamsuwa, su ba su buƙatan komi sai sunna. Kun gano wannan da kyau ko? Domin ka ɗauki irin wannan maganan ka je ka fara ama yadda ita yau a garinku, dole yi wannan kandagarkin sai jama'a sai su watse maka. Amma wannan maganan da nake faɗi, ka je ka taro dattawan unguwan da matan aure da ‘yan mata, zaurawa da samari, kowa daɗinta yake ji saboda yana da aminci in ya mutu za a yi mai harkan jana'iza a bisa tsarin sunna. Kun gano wannan da kyau ko? Domin ko ya mutu yana da yaƙinin akwai ‘yan uwan shi da za su tsayi mu kenan, sai an mai tsarin sunna, an yi tawassuli da wannan aiki na sunna cewa Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. To in ka je sai ka fara bi a hankali har sai ka kai ka cancanta kai irin waɗannan maganganun. Saboda wannan harka ba ta yau ba ce, shekarun da yawa aka kai ga ana wannan dashen, har yanzu ya kai yanayin da za a ɗibi ‘ya'ya ne kawai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Amma ko ina ai aiki da sunna kuma abu sunna, wannan shine daidai. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabin rahama ya ce, asri'u bil janaza, asri'u bil janazati, ku yi gaugawa da jana'iza. Malam ya ce wa amrul Isra bil janaza yahtaju ila isra'i fi ma qabla al janaza. Ya ce gaggautawa dangane da al'amarin jana'izan mamaci yana ɗaukan gaugawa kafin sallan jana'izar da kuma kafin ɗaukan anna'ashi a tafi da shi makabarta. Shine waɗancan abubuwa a baya na zayyano muku, ya kamata a ce an kula a kowane yanayi. Yanzu kowane masallaci ko da na karkara ne ya kamata a ce suna da waɗannan kayan aiki da na zayyano gaba ɗaya. Kuma a tanaji kayan wankan gawa tun daga safunan hannu, tun daga baho da bokitai, tun daga abin ɗiban ruwa da sabulai, a tanaji turare, a tanaji kafir ko a tanaji magarya, a tara waje ɗaya a masallaci, a makaranta, a gidan wane ne, a tabbatar da cewa ana yin rasuwa kawai za a ce a je gidan wane ne a ɗauko, har an san wance da wance da wance su ne waɗanda in an rasu an san su ke zuwa wankan gawa, sai a yi marmaza a je a gaya masu. Cikin samari da cikin dattawa wane da wane ne an san sun iya game da karantar wanda sunna ta yi ga yadda za a yi wankan gawa, sai a yi sauri a je a gaya musu, sai su kwaso waɗancan kayan aikin nan da nan sai a zo a yi wanka. Wane da wane da wane su kuma su ne waɗanda sun ba da lokacinsu kuma sun iya haƙin kabari na sunna, sai a yi sauri sai a je a gaya musu. A daidai wannan lokaci sai a yi marmaza a je a gaya ma limamin al'umma, shi kuma sai ya shirya. Mun gano wannan da kyau ko? In akwai wasu abubuwa da suka zo na al'umma ko na karatu ko na addini, sai ƙoƙarin daidaitawa kafin minti 30 awa ɗaya a zo a yi sallan jana'izan nan, sai tunkuɗa komi sai zo jagoranci al'umma gaba ɗaya wajen gudanar da wannan al'amarin. A daidai lokacin kuma an bazama an tura yara, an amfani da wayoyi da kafofin yaɗa bayanai na zamani, an sanar da al'umma cewa za a yi sallah lokaci kaza, su kuma al'umma sai su yi watsi da duk abin da suke yi sai zo wannan ibada mai muhimmanci. Wani yana daga cikin Mala ya ce kal isra'i fit tagsil, kaman gaggautawa wajen wanke mamaci, wal isra'i fit takfin, da kuma gaugawa wajen sanya likafani, wal isra'i fit dafni, da kuma gaugawa wajen binne shi. Kun gano wannan da kyau ku? Duk wannan jinkirin da ake samu ya saba ma ka'ida na shari'a. To amma a lokacin da aka yi rasuwa, ko ka san wannan karatun sai ka bi a hankali, domin wanda zai yi umarni da jinkirin kila yana cikin damuwa da alhinin rasa nashi. In ka matsa da magana ta sai kuma rashin jituwa ya faru, sai a samu wanda in yi mai magana yana ganin girman shi nan da nan zai sauka. Kuma in za a yi maganan ba da izza da faɗa da me za a yi ba, sai a fara gabatar da gaisuwa da ban haƙuri da sauransu, sai shawara ya biyo baya. Mun gano wannan da kyau ko? Da haka sai ya gyari ya kintsu, al'amarin al'umma ya tafi kamar yadda ake son shi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce, annabi ya ce, asir'u bil jinaza, ku yi gaugawa da jana'iza, fa in taku saliha, idan gawan mutumin kirki ne, fa khairun, to wannan alheri ne gaugawan, to qaddimuna ha ilaihi, kuke gaugauta isar da shi. In mutumin kirki ne wanda ya bi Allah, to wannan gaugawan da kuke kuna gaugawan kai shi zuwa ga alheri ne. Jinkirin da kuke kuna cutar da shi ne. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Kuna yin abin da bai dace ba, bai cancanta ba, bai halatta ba wannan jinkirin da kuke yi. Sai ai maza, sai ai sauri, sai a kai shi zuwa ga alkhairi. Wa in taku ghaira zalik, in ko ba gawa mutumin kirki ba ne, ya Allah ka tsara al'umman annabinka da kasancewa ga ɗabi'a da yanayi na rashin kyautatawa da alkhairi. To in ba gawa mutumin banza ne, sai annabi ya ce fa sharrun tad'unahu an riqabikum, sharri ne ku yi sauri ku sauke shi a kanku, don ba wanda ya isa ƙwace shi kuma yanzu ya riga ya je gaban da sai dai a ce ya je Sidratul muntaha, abin da aka gaya mai bai ji ba, ya zama abin kaice kaico, ya zama abin ɗaukan izina ga ‘yan baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali ya kai tashin hankali. Annabin rahama salawatullahi wa salamuhu alai ya je ya tsaya, al'umman annabi ya tsayi ga bakin rijiyan Badar, ya ce Abu Jahal, Umayyah ibn Khalaf, ya lissafo sunayensa ɗaya bayan ɗaya, ya ce ban gaya muku ba, ban muku gargaɗi ba, ban muku bushara ba, ban umarce ku na hana ku ba, yanzu abin da na faɗi kun gane gaskiya nake yi. Umar ya ce ya Rasulallah, ai ba sa jin ka, sun ruɓe sun zama gawawwaki. Ya ce wallahi kai ɗin nan baka fi su jin abin da nake gaya masu ba yanzu. Suna ji, suna cikin damuwa, suna cikin kaice-kaice da dana sani. Ina da ma Allah zai ɗaga masa ƙafa su dawo duniya, si gurin da si aiki na ƙwarai. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Karka yadda ka samu kanka a wannan hadarin. Kai da kanka za ka yi ma kanka hisabi yanzu kafin ranar hisabi. Ka kalli kanka tsakaninka da Allah, da za ka mutu a yanzu a ce to zo yi ma kanka hisabi na gaskiya, inda gaske kai aljanna, inda gaske kai wuta, tsakaninka da Allah za ka sa ma kanka cewa ka ci aljanna za ka? Ka kalli ɗabi'anka na ciki, aƙidanka da ɗabi'anka na zuciya, kana ɗabi'an hassada? Wannan ɗabi'a ne da ke kai mai yin ta wuta, ke haramta mai alkhairai. Kana da ɗabi'a na girman kai, da jiji da kai, da nuna isa, da ganin fifiko a kan waninka. Wannan ɗabi'u ne da ke kai mai su gidan wuta. Kana ɗabi'a na riya, ɗabi'a na sum'a, san aji ka a yabe ka, wannan ɗabi'a ne da ke kai mai gidan wuta. Kana da ɗabi'a irin na shirka da bid'a da miyagun al'adu a zuciyanka, wallahi suna kai mutum zuwa ga wuta. In za a lissafo sai a kwana ba a gama ba. Wannan baɗininka ne, yi ƙoƙari ka tsaftace wannan.
Idan wannan ya inganta, to shi zai wakilci abin da bakinka ke faɗi, shi zai wakilci abin da gabanka ke aiwatarwa. Kana da ɗabi'a na ƙarya, ɗabi'a na gulma, ɗabi'a na annamimanci, ha'intan al'umma, al'umman nan ko kafirai ne. Kana da ɗabi'a na fasikanci da gaɓɓai, kana da ɗabi'a na cutan al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da kanka ka zauna kai ma kanka hisabi. Shin za ka fita? Akwai mafita gare ka? Eh, a yanayin da kai mazinaci ne, kai mazinaciya ne, kai ɗan luwatsi ne, kina maɗugo, kuna yaudaran al'umma, kina munana tarbiyyan ‘ya'yanki, kana zaluntan iyalanka, maƙocinka bai jin daɗin zama da kai, ka taushe haƙƙin marayu, talakawa ba sa jin daɗinka, kana zaluntan su, kana ha'intan su, kana masu kama karya. Wallahi sai ka je ka binciki wannan. In ba haka ba, wallahi ka samu kanka a wannan yanayi, ka kaɗe, ka shiga uku, ka lalace, ka riga ka ƙare, ba ka da yanda za ka yi. Kowa ya binciki kanshi. Wallahi za ka yi gurin ina dama ɗaga ma ƙafa, ka dawo gidan duniyan nan ɗan sakacin da kai ka gyara. Annabin rahama yake cewa, kaga mumini wanda ya aiki na ƙwarai ya samu kanshi a aljanna, to sai yi nadama, ya da na sani, ina dama a ce minti 2, minti 3, minti 10 da suka wuce sanda yake raye bai bar sun tafi haka a banzan bazara ba, ya yi wani aikin alheri, kila da yanzu matsayin shi ya ɗaran ma haka, ɗan aljanna ma kenan. Sai nadama, in ji manzon Allah. To ina ga wanda yake mutumin kawai ne. Ibn Abbasin yana aiki, aka ce kai aikin nan naka yawa, ya ce ban ni in yi. Ya ce domin zan yi iyakan iyawa na wajen bin Allah, yanda idan wannan ran nawa ta tsinci kanta a wuta, ba ta da uzurin da za ta ba da na ƙassarawa da gajartawa da ƙasa a gwiwa, zai san yayi duk abin da ya kamata ya yi, ƙaddara ce kawai ta kai shi. Amma ka je ka samu kanka a inda Allah yake cewa nafsul lawama, rai mai yawan zargin kanta, ka je kana alhinin da kaza na yi, da ban yi kaza ba, kaza ya kamata ya dace da ni, ka samu kanka a cikin matsala. Haka kawai malam, dan ka burge kanka, dan ka burge waninka, dan kai takama, haka kawai. Wallahi kowa ya zauna ya makan shi fada. Kun ga lahiran nan, na rantse da Allah duk lafiyanka za ka iya tafiya an jima. Duk ƙarfinka, duk malantanka, duk iliminka, duk tsoron Allahnka, billahi azim bai wuce yanzu ana taba ka a jire ya tafi ba. Ka yanke jiki ka mutu. Ƙwallo ne fa aka yi cikin ƙwallayen nan da aka yi, ana cikin ƙwallon da Najeriya, wancan ƙwallon na baya ma ba wannan na gaba ba, wani kawai aka zo za a ci wani ƙwallo ba a ci ba, ya fushi kawai ya haɗiye zuciya ya mutu a ƙasan nan. Kaga da ya jira bai mutu ba da ya ga an kawo kofin. Zai can zai miƙe, mun karanta da ku a baya akan abin da ya mutu akan haka za ta da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ya faɗa yanzu ya yi mutuwan shi shahidin ƙwallo ne, ƙasan bata sanye mata shahada ba. Me amfanin baɗi bare? Me amfanin ka ɓata lokacinka a banzan bazara wajen yin abin da ba zai amfana da kai ba duniya da lahira? Duk abin da za ka yi don ka birge wani kayi aikin banza, sanda kake birgewa ne sannan a wannan lokacin kuma kana fusata wane ne, wane na Allah wadare yana tir da abin da kake yi. Sanda wane ke tafawa yake cewa yawwa ka ji gaskiya, faɗa musu gafarta, sannan wani yana cewa dallaji dallaji dallaji. Shi yasa ka yi abin da za ka gamsar da mahaliccinka sai ka zauna lafiya. Irda'un nasu ghayatul la tudrak. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa wannan yanayin, wannan makoma, wannan mazauni, wannan kiyamar ya kamata mu nazari dangane da abubuwan da muke yi. Duk abin da zai kai bakinka ka lissafa halal ne? Duk abin da idonka zai kalla an baka izinin kallon shi? Duk abin da bakinka zai faɗa, duk abin da kunninka zai ji, duk inda za ka sa al'auranka, duk suturan da za ka sa a jikinka, ka bincika ya dace da abin da Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar annabi da sahabbai suka ce ka yi. In ba ka ba ka sake ka yi shi ko, akwai ranan nadama, akwai ranan da na sani.
Yawmut taghabun, ranan kamunga yana nan tafi. Ka yi amfani da kowane irin dama, ka yi amfani da kowane irin lokaci, ka yi amfani da duk wani abin da aka baka aka ce yi, in kai wannan za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba. Allah maɗaukin sarki zai marhabin lale da zuwan ka gare shi ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mana imaninmu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Janaiz, babu sur'at bil janaza, a mujalladi na 3, nan hadisi na 1315. Muslim ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Janaiz, babul Isra'i bil janaza, a mujalladi na 2, lamba hadisi na 944, wa Abu Dawud fi Kitabil Janaiz, babul Isra'i bil janaza, shi ma mujalladi na 3, lamba hadisi na 3181. Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Janaiz, babu ma ja fil Isra'i bil janaza, a mujalladi na 3, lamban hadisi na 8015. Wa Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi fi Kitabil Janaiz, babu ma ja fi shuhudil janaza, juz'in farko, lamba hadisi na 1477. Allah madaukakin sarki ya masa sakayya da alkhairi. Kallo waɗannan bayan Allah gaba ɗaya sun ƙarar da lokacinsu kaf wajen yi wa sunnar Manzon Allah hidima. Sai Allah ya wanzar da sunayensu, zuciyan bayan Allah na ƙware na ƙaunansu, ana son a ambace su da baki, ana son a karanta littattafansu, a yi masu addu'a, yanzu suna kwanci a ƙabarrukansu, wannan alherin an ɗiba yanzu an kai masu. Kana da irin wannan alherin? Jama'a, muna gano wannan da kyau ku? Kuma an ce kai ɗin nan ba za ka iya samun wannan alherin ba ne? Waye rubuta cewa ba za ka samu ba? Sakaci? Mun gano wannan da kyau ko? Zabiya ta ɗaukaka ka. Me yake nufi da zabiya? Masu ziga, abokai, iyaye, sa'o'i, kaza kaza, an ce kai ɗin kai ne, wai kai ma kaya da wai kai ɗin kai ne, saboda kai sakare ne. Wanda kawai zai ce kai isasshe ne Allah ne. Kun gano wannan da kyau ko? Waɗanda ma Allah ya ce su isassu ne, su ne annabawa, kun ga yadda suke tawalu wajen bin Allah. To balantana kai a zamanin da kake raye ma waɗanda suka rena ka sun fi waɗanda ke girmama ka yawa. Kuna fahimtar wannan? To dan me ba za ka neman ma kanka yadda za ka tsira a lahira ba? Dan me ba za ka yi aiki na ƙwarai ba? Kuma wannan aikin shine aikin da za ka yi kawai ka samu tsira. Sheikhul Muhaddis Al-Albani lokacin yana raye ya fitar da wani project da ya ma kanshi, ya ce ya yi waƙafin rayuwan shi gaba ɗaya. Sunan project ɗin nashi Taqaddimun Sunna Baina Yadayil Umma. Zai tallan sunnan annabi ne a gaban al'umman annabi. Kuma yayi ya ƙare, yanzu ba addu'a yake sha ba, ba aikin alheri yake samu ba. Allah ka lullaba Sheikhul Albani da dukkanin gafara da rahama da jin kanka. Amma tsakaninka da Allah, matakin da ya taka na farko shine ilimi da karatu, ka taka shi. Dan me ba za ka ba da lokacinka wajen kwaikwayon da koyo sunna da Alkur'ani ba? Allah ya tsare mana imaninmu. Wa min sunnati aidan, har ila yana daga cikin sunna, ay yudfana al-mayyit fil balad alladhi tuwfiya fihi, shine a binne mamaci a garin da ya rasu, illa lidaruratin, sai inda lalura ne. Malam, mutum ya rasu a Zaria sai a ɗauke cancan sai a ce za kai shi Kaduna. Wannan ya saba makarantarwar sunna. Mutum ya rasu a nan Zaria sai a ce za kai shi Sabon Gari, ya saba karantarwar sunna. A ina ya rasu? A nan ko a yi mai sallah a nan, a binne shi a nan. Ko mun gano wannan da kyau ko? Wannan shine daidai. Sai dai kawai inda ya zama makabartanku da za ku je ku binne ta a nan garin, kila tana Sabon Gari ne, to za ku ɗauke shi daga Zaria ku kai shi Sabon Gari. Ko mun gano wannan da kyau ko? Amma a ɗauke shi daga gari can cak a kai shi wani garin, wannan bai halatta ba, sai inda lalura fa. Ko mun gano wannan da kyau ko? Wannan laluran ne kaɗai fa za ta halattar mana hatta mu mutanen Maguma da muke ɗaukan gawawwakinmu muna kai su Dambu, saboda muna da makabarta a unguwar na ai. Ko mun gano wannan da kyau ko? Bari in yi wata magana wanda na daɗe dama ana son in yi ta, to bari in yi.
Yana daga abin da yake mas'uliya ce babba akan dattawan unguwan nan kaf, ƙalubale gare kuma ku tashi ku yi aikin ku na manya. Makabartan nan na unguwan nan tana cikin haɗari, kuma billahi azim kuma kuna cikin haɗari. Haɗarin da kuke ciki, bari in fara da ku, shine ku shirya gamuwanku da Allah, ku shirya haɗuwanku da Allah ranar tashin alkiyama. An wulaƙanta bayan Allah da ke kwance a makabartan unguwan nan ta hanyar da an mai da kabarrukansu hanyar bi da ƙafa da ababen hawa, wanda inda ake bi ta wannan hanyar da in an gangaro daga sama an ka bi ta wancan hanyar a gangara a bulle ta hanya tsaye, ta jikin makabartan ake bi ake ta kabarruka. Muna yara muna zuwa ana binne mutane a wannan wajen. Mun gano wannan da kyau ku? Dan menene ba za a hana wannan ba? An keta hanya a tsakiyar makabartan nan, shin ba kabarruka a wajen? In babu, falillahi alhamd, ban da masaniya a wannan. Sannan makabartan nan wani lokaci kawai sai a ji a kunna mata wuta. Makabartan nan ana zuba shara a cikinta. Makabartan nan, makotan makabartan idan sun kwashe masan gidansu, makabartan nan suke zuwa suke zubawa ba. Kowa ya san haka unguwan nan. Wai kowa na tsoron ya magana, wai kar a zagi uban shi. To mu an zagi uban nama har ya kanta ma, to a ƙara akan wannan mun muku nasiha. Ku ɗauki matakin gyara wannan ɓannan da ke faruwa a wannan makabartan. Akwai wasu bayan Allah kwanakin bayan Allah kai masu sakayya da gidan aljanna, wanda suka taru suka haɗu suka yi kwamiti, ba wanda ya sa su. Wallahi ni sai da ma na ga aiki ne nake tambayan wai suwa ke wannan aikin, sai aka ce ai kwamitin su wane ne. Makabartar ruwa na zai zuwa yana cin kabarrukan da ke bakin wajen. Suka riƙa bi suna neman taimako, suna zuwa suna aikin. Suna cikin neman taimakon kuma aka mai da ma harkan ta zama harka ne ta siyasa. Kun gano wannan da kyau ku? Wai cin da akwai ɗaliban mu a ciki ganin ake ni na sa su. Yo, in ni zan yi wannan aikin sai na sa wani, ni da kaina zan jagoranci aikin, ko ba zan nemi taimakon kowa ba sai na Allah, sai kuma a nan zan nemi taimakon kuma zan yi aikin. Mun gano wannan da kyau ko? Ni wallahi ma aiki ɗan iyakan abin da suka yi ne na ji. Mun gano wannan da kyau ko? Kamata yi da suka gaya min sanda aka ɗauki aiki jikin makabartan za su fara gyarawa, shine wannan gida na farko, bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, sai ya ce su bar mai wannan ɓangaren zai gine, kuma ya zo ya gine. To kamata ya sauran waɗanda suke makota da wannan wajen su ma zo su gine ɓangaren gidansu, sai ga wajen ya tafi lafiya lau har ƙarshe. Abin da ya kamata a yi kenan. Dan menene unguwan za ta zama fauda? Kun gano wannan? Sai in mun yi magana ne sai a ce mun yi magana da kaushi, mun yi magana da zafi, ai ba haka ya kamata a magana ba. To ya kamata ku yi aiki da dattabanku, ma'ana ku yi aiki da hankalinku da shekarunku da iliminku da ɗaukakanku da faɗi ajinku, ku yi kwamiti naku, ku je ku shirya a yi wannan aikin. Kowa ya ba da abin da zai ba da, tun daga dattijo har matashi har mace har kowa, kowa ya ba da aje a yi wannan aikin sai a fita. Sannan a fitar man makabarta da iyakanta, duk wani abin da yake na datti ne, na najasa ne, a kawar da shi, kuma a hana yin ta'addanci cikin makabartan. Shine zuba waɗannan abubuwa akan mamata bayan Allah musulmi wanda muke kyau ne, wannan ta'addanci ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Dole ne a hana wannan. Wannan ke tirsasa mu muke ɗiban mamatanmu mu kai su Dambo, saboda duk waɗannan bala'o'in abubuwan da ake gaba ɗaya babu a Dambo. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma ma dattin da ke faruwa na in an damina ya zo ciyayi su fito a Dambo, abubuwa suna faruwa gaba ɗaya. Markazin Salafiya a ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Sahabi ya ɗauki gabaran wannan aikin gaba ɗaya, da shi da 'yan Tudun Wada da sauran ɓangarorin unguwanni, wanda har daga unguwan nan matasa suna zuwa suna tama wannan aikin da ake yi. Don menene mu ba za mu yi a wannan makabartan ba? In kaga an noma makabartan nan, an gyara ta, an fitar da dattin nan, Malam Musa ne jagoranci wannan aikin. To don menene mu ba za mu je mu yi wannan aikin ba? Makabartan namu ta kai 1 bisa 10 na Damba ne? Don me mutanen Mago ba za su yi wannan aikin ba? Shi yasa ƙalubalen ku matasa, lalle ku tashi ku yi wannan aiki, ku haɗa kai da dattawanku, ku haɗa kai da malamanku, ya zama tsintsiyanku maɗaurinta ɗaya.
Ku je ku yi wannan aiki da manufan alkhairi, ku yi wannan, Allah maɗaukin sarki zai sa albarka a cikin ayyukanku gaba ɗaya. Yana daga cikin wanda zan ƙalubalanta ƙarara akan wannan aikin shine sarkin sahu gaye nan, wanda kowa ya san duk wani aikin alheri da a unguwan nan a hannunka yake. Dan menene ba za ku ɗauki gabaran yin wannan aikin ba? Kuma in kun yi hayya jama'a ba su an samu ku ne wannan aikin. Wannan ya zama ƙalubale gare ku, kuma wallahi tarihi ya haddace wannan abin har abada. Ku ɗauki matakin gyara shi tun daga daren nan. Allah maɗaukin sarki ya taimake ku akan wannan aikin alkhairi. Allah ya zama tare da ku, Allah ya wuce muku gaba, Allah ya sa ku iya wannan aiki, kuma ya sa a mizan na hasana ɗinku. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.